Rubuta ajiye kuma ajiye wannan. In aka yi mulkin soja, me zai fara ƙarshe? Ko dai shi wanda yake kan gwamnatin ya fito ya takara ya ƙara zama shugaban ƙasa na farko hula, ko kuma ya haɗa ya kirawo 'yan siyasa ya miƙa musu mulki, to ko kuma wani juyin mulkin zai kawo wani juyin mulki. Wannan abu guda uku babu inda za a yi a kauce musu, a rubuta su a ajiye, kuma wata za a faɗi ko na dare ko wanda za a ce ga abin da na faɗi da ƙarshe dole wannan za, amma ba a yin mulkin soja dindindin.
A Nijar ɗin jagoran mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani, 'yan ƙasar ne suka taru suka nuna cewa suna buƙatar ya wato ya yi shekaru 5 ma.
Mutanen za su fito su ce maka ka ci gaba da dawwama akan mulki, ka tsaya sai har illa masha Allah. Idan wani abu ya same ka, su za su fito kuma suna zanga-zanga suna goyon bayan wancan wanda zai kan mulki. Saboda haka duk mutum mai hankali ba wai zai ɗauki duk abin da aka ce ya haka ba ne, sai amfani da hankali shi ya gani. Akan in ana kana kan mulki ka sauka, in ka gama gyara ka sauka a lokacin da ake son ka, shine yafi alheri don ka dawo da ƙasan kan tafarkin demokaradiyya inda za ta ci gaba da ɗorewa.
Tunda su mutanen Nijar sun nuna suna goyon bayan shi mulkin sojan nan kuma suna cewa yana biya musu buƙata, sun samu 'yanci, me zai hana ka riƙe wannan shawara taka ka ba su da tsarin mulkin sojin tunda sun ce yana biyan buƙata, ba sai ka ce a dawo dimokuraɗiyya ba?
A ni ban ce masa wai fa dole wani ya yi bi ra'ayi na ba. Ni dai abin da ke gaya masa ga abin da tarihi ya zayyana yake faruwa.
Ba za a iya fassara da cewa kamar shugaba Tinubu ba ne ba misali ya sanya ka faɗin wannan saboda ECOWAS ta kasa shawo kansu, kai kuma yanzu misali ka juyo ta a kaikace don ka bujuro saboda baka jima da koma APC ba.
Ni dai tun kamun Tinubu ya shiga siyasa muke gwagwarmaya, muka yi gwagwarmaya da mulkin soja a Najeriya nan. Kuma mu muka fara kafa ƙungiyar kare 'yancin adam tabbatar da demokradiyya a Najeriya tun lokacin da Buhari yake shugaban ƙasa na soja. Babban hatsarin mutum ya zauna akan mulki na soja ya daɗe shine na kusa da shi ma sukan zama matsala a gare shi nan gaba in ba a hankali. To shi yasa na ba da wannan shawara da farko. Ba wai tilasta musu ne wai su yi ko kar su yi ba ko kuma wani ƙungiyan yammacin Afirka, amma ni ina gaya musu ga abin da ya faru a tarihi, sannan kuma idan ba a hankali ba abin da zai faru kenan nan gaba.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Sanata Shehu Sani, ɗan siyasa a Najeriya. A Distinguished, barka da wannan lokaci.
Barka kare.
Ka yi kalamai a kan ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar akan cewa akwai buƙatar su koma salon mulkin dimokuraɗiyya, kamar me kake nufi ne?
To na farko dai an fara mulkin soja a yankin lafiyar Afirka bayan samun 'yancin kai ga da mafi yawancin ƙasashen Afirka suka samu a 1960 ko 61 ko 62. Daga baya sojoji suka anshi mulki. To an san mulkin soja yakan zama kamar mulki ne na wucin gadi. Idan 'yan siyasa suka gaza ko ƙasa ta faɗa cikin wani mawuyacin hali, to sojoji sukan karya doka su anshi gwamnati saboda su yi gyare-gyare don su ƙara dawowa da wannan ƙasa kan tafarkin demokradiyya. A mulkin soja ba mulki ne na dindindin ba. To wannan kalamai da na yi, na yi ne saboda in ƙara fahimtar da jama'a, musamman kuma in aika ga saƙo ga mafi yawancin ƙasashen da suke mulkin soja. Cewa na farko dai idan aka samu mulkin soja dole a samu mafita biyu ko uku. Na farko shine dole ne daga ƙarshe dai ko shekara ɗaya suka yi ko biyu suka yi ko uku suka yi ko 10 suka yi, dole dai su yi zaɓe a dawo demokradiyya. Dawowa ko demokradiyya shine ko dai shi wanda yake kan mulki ya cire kakinsa ya fito ya takara ya ƙara zama shugaban ƙasa kamar yadda suka faru a baya, ko kuma shi wanda yake kan mulki ya kirawo 'yan siyasa su kafa jam'iyyu don ya miƙa mulki kamar inda Rawlings ya yi a wancan a ƙasar Ghana. To na uku kuma shine idan wayannan biyu ba su faru ba, to abin da yake faruwa shine akan sami juyin mulki akan juyin mulki.
Dan sai ka ga sojoji da kansu sun tashi sun juya mulki, sun cire sojojin da suke kan mulki. To idan duk wanda ke kan mulki na soja yana da kyau ya lura da irin wannan tarihi don ya san abubuwan da zai yi. Dan idan mulki aka ce an zo gyara ne, to akan yi shi ne na ƙayyadajjen lokaci. To daga nan ka kirawo 'yan siyasa su kafa jam'iyyu, wayanda kake son wanda suka ci zaɓe a miƙa musu. In kuma kai kake son kai takara kamar inda wasu suka yi, sai ka fito ka yi. Amma idan ba ka yi ba, to juyin mulki na jawo juyin mulki.
A Nijar ɗin jagoran mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani, 'yan ƙasar ne suka taru suka nuna cewa suna buƙatar ya wato ya yi shekaru 5 ma a matsayin kamar riƙon, wato a matsayin transition, yadda dai za a samu dai a sassaita abubuwa.
Babu wani abu da yake faruwa a ƙasan Afirka ko a duniya wanda bai taɓa faruwa ba. Wai dan kana mulki a fito a yi zanga-zanga a ce ka dawwama akan wani mulki, an yi su bila adadin. Ko kana mulki a fito a ce ba a son ka, an yi su bila adadin. Ko kana mulki a ce abin da ake so shine ka fito kai takara ka zama shugaban ƙasa. Duk wani abu duk sun riga sun faru. Najeriya fa mun yi mulkin soja kala-kala. Mun yi Ironsi, mun yi Gowon, mun yi Murtala Muhammad, mun yi Obasanjo, mun yi Janar Muhammadu Buhari, mun yi Babangida, mun yi Abacha, mun yi Abdulsalam. Dukkan waɗannan abubuwa da suke faruwa a Najeriya sun riga sun faru a Najeriya. To shine nake ganin duk da zanga-zangar da mutane za su fito su yi, ko gwamnati ta sa a yi ko kuma mutane suka fito da kansu saboda son sa da kuma ganin gyaran da yake suka fito suka yi, to shi sai ya amfani da hankalinsa don ya duba ya gani. Shi mulkin soja in aka ce ya zo gyara ne, to yakan kamar motanka ne ta lalace ka kai wa mechanic, in ya gama maka gyara a dawo maka da shi. Me yake kawo jin mulki a arewacin a Afirka gaba ɗaya? Mafi yawanci irin 'yan siyasa sun gaza, ko rashin tsaro, ko cin hanci, ko rashawa, ko kuma wani lokaci su sojojin sukan so dai su anshi gwamnati ne saboda sun ga gazawa. To wannan abu suke faruwa. Shi yanzu ya kamata ya amfani da hankali. Mutanen za su fito su ce maka ka ci gaba da dawwama akan mulki, ka tsaya sai har illa masha Allah. Idan wani abu ya same ka, su za su fito kuma suna zanga-zanga suna goyon bayan wancan wanda zai hau kan mulki. Saboda haka duk mutum mai hankali ba wai zai ɗauki duk abin da aka ce ya haka ba ne, sai amfani da hankali shi ya gani. Akan in ana kana kan mulki ka sauka, in ka gama gyara ka sauka a lokacin da ake son ka, shine yafi alheri don ka dawo da ƙasan kan tafarkin demokaradiyya inda za a ci gaba da ɗorewa.
Amma Sanata Shehu Sani, abin da na san watakila wani zai ce shine tunda su mutanen Nijar sun nuna suna goyon bayan shi mulkin sojan nan kuma suna cewa yana biya musu buƙata, sun samu yanci, me zai hana ka riƙe wannan shawara taka ka ba su da tsarin mulkin sojin tunda sun ce yana biyan buƙata, ba sai ka ce a dawo dimokuraɗiyya ba?
A ni ban ce masa wai fa dole wani ya yi bi ra'ayi na ba. Ni dai abin da ke gaya masa ga abin da tarihi ya zayyana yake faruwa. Kamar yadda na gaya maka ni, wai din zanga-zanga ana goyon bayan gwamnati, duk mun gan shi a cikin Najeriya din. Da gwamnatin farar hula da gwamnatin sojoji duka mun gani. Akwai lokacin da aka cire Shagari a 1983 da Buhari ya hau, mutane fitowa suka yi suna zanga-zanga suna goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi. Da kuma Buhari Babangida ya zo cire shi, fitowa suka yi suna goyon bayan Babangida da ya cire shi. Da Babangida kuma ya kawo ƙarshe, shi ma zuwa aka yi zanga-zanga a kai cewa ya sauka. So duk wannan abubuwan suna faruwa, babu wani abu wanda zai faru ne ga maza wanda bai taɓa faruwa a tarihin Najeriya ba.
Amma kuma a Najeriya ɗin, a Najeriya misali inda kake, ana ganin yadda 'yan ƙasa wani lokacin zaka ga suke nuna goyon bayan sojoji ma suke kira ga cewa duk da cewa ya saɓa wa doka mutum ma ya nemi wannan, amma wasu suna nuna cewa sojojin Najeriya su zo su karɓi mulkin nan.
Ko a ce
Kamar menene kuke misali, ko kuma in ce me demokaradiyyar Najeriya take yi da har misali za a iya koyi da ita kamar Nijar ɗin ta ce a'a, mu dai gaskiya mu koma demokaradiyya tunda dai ga abin da ma wata ƙasa ke yi?
To shi mutum da kake ganin shi ko al'umma gaba ɗaya, idan suna an ka hau kan mulki da farko sai ga ana sha'awanka ana son ka. Idan ka daɗe sai ga an fara kusa ce aka tafi. In ka ci gaba da daɗewa sai ga ana neman a fitar da kai ko ta halin ƙaƙa, wani kuma ya hau.
To za ka ga ana marmarin ka a yau, gobe za ka ga duk ka gishi mutane. Musamman ma duk abubuwan da ka ce kake son ka yi idan ba ka yi ba. Ni na riga na san a 1983 a Najeriya nan akwai mutane suka dinga fitowa suna neman sojoji su anshi mulki. Da suka anshi mulki, sai da sojoji suka shekara 20 akan gwamnati. Kuma mutanen da suka fito suna cewa sojoji su anshi mulki da kansu suka zo suna kuka da wannan sojoji. Abin da ke ce ma, inda ke son nuna maka shine duk wani abu da kaga ya faru ya riga ya faru a da, babu wani sabon abu a ciki. Amma abin da ake so shine tun ana son ka, tun ana marmarin ka, tun ana ganin abin da kai yayi kyau, to ka kafa ka zauna a wannan lokaci ka yi abin da ya kamata ka yi. In ka gama to ka samu don ko da ma za ka kamar yanzu Paul Biya na ƙasan Kamaru, shekarar shi nawa yana kan mulki? Wurin shekara 40 da wani abu. To ya ƙasan take ciki? To babu wani abu, tun mutane suna son ka, tun ana ganin cewa abin da kai yayi kyau, in ka gama gyare-gyaren ka, ƙarshen ta dai dole dai wani ya zo a shi mulkin. To yana da kyau ka fara shirye-shirye don ka ga cewa ka yi abin da ya kamata a kan wani lokaci. Amma babu wanda ya tilasta ma wai wa'yansu. Amma mulkin soja mun riga babu wanda ba mu gani ba a Najeriya nan. Da wanda ya zo da alƙawarin zai yi gyara, da wanda suka zo da alƙawarin za su kawo ƙarshen cin hanci, da wanda suka alƙawarin za su gyara masana'antu da makarantu da asibitoci da hanya da yi ma ba mutane ruwa da makarantu, komai da komai, duk mun riga mun ga irin wannan abu. Saboda babu wani sabon abu da mu dai a tarihin Najeriya na wanda ba mu gani, wanda kuma muna ganin in muka ba wa'yansu shawara. To ai kaman ko a Najeriya nan wanda suke fitowa suna cewa sun fi son mulkin soja, eh to ba za ka ga laifinsu ba. Dalili biyu ko uku. Na farko, wanda suke faɗin haka da yawansu ba san mulkin sojan ba. Na biyu, wanda suke faɗin haka suna ganin idan aka yi wannan sojan za su fi farar hula kyautata ma jama'a da kuma kawo ƙarshen matsalolin da ake ciki. Na uku kuma shine ganin suke dai sun gaji da wannan abu, saboda haka idan wa'yan suka zo za su yi abin da da can ba a yi ba. So haka kowa na da ra'ayinsa kuma ba inda za ka haɗa. Amma abin da mutane nake so mutane su sani shine cewa kamar a halin yanzu inda za a ga kafofin watsa labarai da sada zumunta, kowa suna faɗin ra'ayinsu, su soki gwamnati, su kushe gwamnati, su yi zanga-zanga, su faɗi ra'ayinsu, su san cewa akwai bambancin mulkin demokradiyya da mulkin soja ta wannan ɓangare.
Sada zumunta.
Kana so a yi gyara, kana so a yi wannan abubuwa, to amma akwai kuma 'yanci da dole ne ka ajiye shi a gefe. Don ba zai iya haɗuwa ba, ba a yin mulkin soja kuma ana da 'yanci, wannan ba zai ba irin haka.
Wannan shawara da kake badawa, sanata, ta Nijar da Mali da Burkina Faso su ajiye mulkin soja su koma demokaradiyya.
Da Gini.
A hada Gini. To wannan kan ba za a iya fassara da cewa kamar shugaba Tinubu ba ne ba misali ya sanya ka faɗin wannan saboda ECOWAS ta kasa shawo kansu, kai kuma yanzu misali ka juyo ta a kaikace don ka bujuro saboda baka jima da koma APC ba.
To, ni dai tun kamun Tinubu ya shiga siyasa muke gwagwarmaya, muka yi gwagwarmaya da mulkin soja a Najeriya nan. Kuma mu muka fara kafa ƙungiyar kare 'yancin adam tabbatar da demokradiyya a Najeriya tun lokacin da Buhari yake shugaban ƙasa na soja. Kuma mu ɗin nan sojoji sun kama mu sun ɗaure ni zai shekara 4 ma a kurkuku, ɗaure ni ma aka yi ɗaure rai da rai akan wannan fafutuka da muka yi a wani lokaci. Shi ko sun Tinubu ko ina jin ko kwana 3 bai taɓa yi a cikin kurkuku. Saboda haka baka iya cewa wai Tinubu zai sa in faɗi ra'ayina akan demokradiyya da sauransu. Wahalar da muka ci a ƙarshen mulkin soja, ko shi ko ban yi zaton akwai mutum uku huɗu suka fi ni wannan shan wayannan wahalan ba. Ba kurkuku na mai shiga, na shiga wurin Kaduna, na shiga na Kirikiri Lagos, na shiga na Port Harcourt, na shiga ƙasar da yawan polisin da aka dinga ɗaure mu a lokacin soja ban ma san yawan su ba. Ba ma wai kai mu aka yi wai mu ji, a'a, ɗaure mu aka yi tukuna cewa mun yi ma ƙasa zagon ƙasa a lokacin mulkin soja. Saboda haka wani maganan ra'ayi idan mun faɗe shi, mun faɗe shi, da ƙarshe dai dole abin da faɗi guda uku zai faru. Dole ne kuma a rubuta ajiye kuma ajiye wannan. In aka yi mulkin soja me zai faru da ƙarshe? Ko dai shi wanda yake kan gwamnatin ya fito ya takara ya ƙara zama shugaban ƙasa na farar hula, ko kuma ya haɗa ya kirawo 'yan siyasa ya miƙa musu mulki, to ko kuma wani juyin mulkin zai kawo wani juyin mulki. Wannan abu guda uku babu inda za a yi a kauce musu.
A rubuta su a ajiye, kuma wataran za a faɗi ko ina dare ko wanda za a ce ga abin da na faɗi da ƙarshe dole wannan amma ba a yin mulkin soja dindindin a baya. Kuma ai ba wai a Afirka ba ake mulkin soja ba. A ƙasar Myanmar su ma mulkin soja suke yi. Sannan kuma a ɓangaren Afirka ta Tsakiya, Gabon, kaka ga abin da ya faru, shi shugaban ƙasan ya yi kaɗa zaɓe, yanzu ya zama shugaban ƙasa na farar hula. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne za su faru, ba wai tilasta ma waɗansu ba. Ni a gani na ma ai farar hulan da suke Burkina Faso da suke Mali da suke Nijar, ai su suka jawo ma kansu jin mulki. Saboda ba su yi abin da ya kamata su yi ba, harkan tsaro ya tabarbare, sannan akwai matsaloli, sun mai da kansu 'yan baran da Faransa da sauransu. A so abin da sojunan suka yi, a duk da yake ba kan doka ba ne, amma gyaran da suka yi yana da kyau. Amma daga ƙarshe ina za a in aka ci gaba da daɗewa akan mulki na soja, kaman abin da ya faru da Gowon shine yake faruwa. So shine zai ƙara faruwa. Me ya faru da Gowon? Gowon bayan mulkin basasan Najeriya ya hau kan mulki ya shekara 9. Ana yau za a miƙa mulkin farar hula, gobe za a yi, jibi za a yi, ba a yi ba har sai da Murtala Muhammad ya zo ya anshi gwamnati a hannun shi. Da kuma dukka in ka bi tarihin ƙasan da suka yi mulkin soja, duka abubuwan da yake faruwa kenan. Har a Najeriya ma shi Sani Abacha da ya rasu, ai akwai shirye-shirye da ake yi, ake ganin kamar shi zai ci gaba, duk da yake mafi lokacin muna kurkuku zai ci gaba. Saboda haka ba wani hudda ko wani bai da wani nasaba da wani abin da Tinubu yake ci. Kamar Tinubu ai shi abin da ya fito wancan lokaci, abin da suka ce shi ne suna neman su yi amfani da soja. Na ɗaya daga cikin wanda na fito na ƙalubalanci wannan.
Ka yi maganar cewa su kansu farar hula da aka kawar da mulkinsu a Nijar, wato kamar su ne suka janyo wa kansu ba su yi shugabanci na gari ba. To menene saƙonka na ƙarshe yanzu ga mutanen Nijar haka da Gini da Mali da ma Burkina Faso da suke mulkin soja nan?
Shawara da zan bayar shine na farko, idan aka yi gyaran da ake so a yi, idan ya riga aka yi ƙoƙari aka yi, to yana da kyau a yi tunanin miƙa ma a farar hula mulki. A farar hulan da za a zauna duk inda aka so na iya yiwuwa a ce duk wanda za su fito a ce sababbin jini ne wanda ba da su aka yi wancan ɓannan ba da sauransu haka. Duk yana iya fitowa a tsari, a yi sabon tsarin mulki, a duba a ga ina aka samu kuskure a da, ya za a yi gyara. In aka yi haka daga nan sai a miƙa ma a fito da abin da ake ce mai transition don a miƙa ma farar hula gwamnati. Ba dole ne sai waɗanda suka yi a da ba, ana iya zama to a samu sabon jini wanda suke da alƙibla na gyara da kishin ƙasa da kuma ganin cewa an kyautata ma jama'a. To ina ganin ta haka ne, amma babban hatsarin mutum ya zauna akan mulki na soja ya daɗe shine na kusa da shi ma sukan zama matsala a gare shi nan gaba in ba a hankali ba. To shi yasa na ba da wannan shawara da farko. Ba wai tilasta musu ne wai su yi ko kar su yi ba ko kuma wani ƙungiyan yammacin Afirka, amma ni ina gaya musu ga abin da ya faru a tarihi, sannan kuma idan ba a hankali ba abin da zai faru kenan nan gaba.
Sanata Shehu Sani, muna godiya da ka kasance tare da mu a DW Hausa.
To ina godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.